أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفقنا للإعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤديه من يشاء من المخلوقات، والصلاة والسلام على عبد البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات وأصحابه الهداة المهتدين ذوي القربات، ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختم أبي البركات ممد الأولياء والأقطاب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، وعن خليفته وصاحب فائدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات، ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات. أما بعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، أجيا mun kwana wurin bayani akan mataimakan shi wannan babban jagora na musulmi wanda ake kiransa al'imam ko kuma alhadi ko alƙudubul gaus ko kuma mujaddadi. Muka ce yana da mataimaka guda huɗu: ƙudubul mali, ƙudubul ilmi, ƙudubul hali, ƙudubul maƙami. Shi ƙudubul mali wato usmaniyil maƙami ne, shi kuma ƙudubul ilmi umariyil maƙami ne, shi kuma ƙudubul hali alawiyil maƙami ne, shi kuma ƙudubul maƙami bakariyil maƙami ne. Domin ‘yan uwa musulmi su sani, duk mutumin da aka ga ya zo zai tajdidin addini, zai jaddada addini, to a sani wannan mutumin fa magajin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda aka ga sun kewaye shi suna taimaka masa wurin tafiyar da addinin, su kuma magadan sahabban manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kamar yadda aka sani, Allah Tabaraka wa ta'ala yana aikowa kowace al'umma da manzo, wannan manzo yana tunatar da su Allah da alkawarin da suka ɗauko daga Allah ɗin, yana kiransu zuwa ga bautan Allah da kuma kaɗaita shi. To haka nan kowane zamani Allah Tabaraka wa ta'ala ke tada wali arifi, yana kiran mutane, yana kiran halitta ga baki ɗaya ya zuwa bautan Allah da saninsa da kuma kaɗaita shi. Faman sabaqat lahul inayatu amana bihi min ghairi dalabi aya, wa man sabaqa lahul khizlanu la yusaddiqu bihi walau ra'a alfu burhani. Duk wanda inayar Allah ta gabace shi sai kaga ya imani da wannan annabi ko kuma wannan wali ba tare da ya nemi wata karama ba ko kuma wata mu'jiza. In annabi ne kenan. Akwai waɗanda in suka ga annabi sai sun nemi mu'jiza, in sun gani sannan su yadda. Akwai waɗanda babu mu'jiza kawai suke yadda. Haka nan in wali ne sai sun nemi su ga wata karama, idan sun ga karama sai su yadda, in ba su ga karama ba ba za su yadda ba. Saboda haka wanda inaya taimakon Allah ta gabace sai kaga ya yadda, wanda kuwa taɓewa ta tabbata gare shi, to shi fa ko ya ga ayoyi 1000, karamomi 1000, hujjoji 1000, zai ce kai wannan su dabaru ne kawai, ba zai yadda ba. To amma dai mawaƙi yana cewa ma darra shamsa duha fil ufuqi dali'atan Allah ya radau aha man laysa za basari. Babu abin da idamu ranar garji idan ta fito ta tsayu a tsakiyar sama dan makaho ya ce bai ganta ba. Ba abin da ya damu rana, ai masu ido sun ganta. Wato mafi yawancin waɗanda za a ji ana kiransu al'agawas ko al'a'imma, mafi yawancinsu masu tajdidin addini, masu shugabancin bayi zuwa ga Allah, za ka iske sharifai ne ahal baitin nubuwa. Kaɗan ne za ka iske waɗanda ba sharifai ba ne, domin su sharifai jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ridwanullahi alaihim ajma'ina humus saladinu was-sadatu wal umara'u. A kowane zamani su ne shugabanni. Wani bawan Allah yana cewa ula'ikal qaumu in uddu li makrumatin wa man siwahum falagun ghairu ma'dudi wal farqu bainal wara jam'an wa bainahum kal farqi ma baina ma'dumin wa mawjudi.
Yace kaga waɗannan sharifai, waɗannan zababbun bayan Allah, jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, in aka zauna ana ƙidaya darajoji da girma da martabobi, to fa idan aka zo kansu kallo ya ƙare, duk wanda ba su ba wasa ne kawai, baya cikin lissafi. Yace kaga bambancin da ke tsakanin su sharifai jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tsakanin sauran talikai, in ka haɗo halitta baki ɗaya, idan ka cire annabawa ala nabina alaihi salatu wassalam, to kal farqi baina ma'dumin wa mawjudi. Sauran mutane da tsakanin sharifai jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar akwai ne da babu. In ka kawo Ahlul Baiti, to duk abin da zaka kawo kamar ka kawo babu ne. Ahlul Baiti su ne akwai, ridwanullahi alaihim ajma'ina. To kamar yadda aka sani cewa annabawa ala nabina alaihi salatu wassalam ba daidai suke ba a fagen ilimi, ba daidai suke ba a fagen hali, ba daidai suke ba a fagen matsayi da makami, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya faɗi, wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd.
بسم الله الرحمن الرحيم. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا.
To, ‘yan uwa, haka waliyan Allah suke, yadda ka ji ɗin nan Allah tabaraka ta'ala ya fifita waɗansu annabawa akan wasu, a cikinsu akwai sinwanun wa gairu sinwanin, akwai dangogin juna, akwai waɗanda ba dangogi ba. Misali, baki ɗayansu sunansu annabawa, amma a cikinsu kuma akwai manzanni, a cikin manzannin kuma akwai ulul azmi, sannan a cikinsu akwai mawadata, a cikinsu akwai talakawa, a cikinsu akwai masu zafi, a cikinsu akwai masu haƙuri. To haka nan waliyai, akwai sahibul hali majzubi kenan, akwai sahibul maƙami wanda ya haɗe tsakanin shari'a da haƙiƙa. Sai dai ana shayar da su ne daga madadi ɗaya, kamar yadda ka san itatuwa, duk bishiya bishiya ce, icen mangoro, icen gwaiba, icen gwanda, icen inabi, icen tufa, dukansu itatuwa ne, kuma ruwa ɗaya suke sha daga sama, amma kuma ɗanɗanansu ba ɗaya ba ne. Tusqa bi ma'in wahidin, amma wani faddilu ba'daha ala ba'din fil ukli, ko yusqa bi ma'in wahidin, duka ya zo. Saboda haka waliyai dukkansu sunansu waliyai, amma kuma a cikinsu akwai kudubai, akwai jami'ai, akwai agawasai, sannan akwai autadu, akwai nukaba'u, akwai da sauransu. Kuma gaba ɗayansu ruwa ɗaya suke sha na madadi, amma kuma ɗanɗanon kowa daban. Yasa ba dama dan ka je kai mu'amala da wani wali ka dawo kai na surutai ka ce ai kai ka je wurin wali ne, suwana suwana ba haka suke ba, ya kamata yadda ka ga wancan, a ka jahilci harkar Allah, baka fahimci ba komai ba. Ai tusqa bi ma'in wahidin, amma wani faddilu ba'daha ala ba'din fil ukli, wato ma'ana fil azwaqi wal wujdani. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, babu dama ka je wurin wani wali ziyara ka iske shi yana cin ƙanzo, yana matse ruwan taɓo, yana sha, yana yawo da riga yarkace yarkace, ka ce daga nan babu wani wali in ba yadda ka gan shi ba. Ka je gidan wani wali ka ga ana cin shinkafa da naman kaji, ga manya-manyan motoci, ka ce wannan ba wali ba ne. A'a, in ka je gidan Sayyidina Usmanu, Allah ya ƙara mar yadda, za ka ga abinci kala-kala. Amma idan ka je gidan irin su Abu Zar al-Ghifari ko su Ammaru ko su Bilalu ko su Salmanu, sai kuma ka ce su kuma ba sahabbai ba ne kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala yana aje bayinsa yadda ya ga dama. Annabawa suka gada, to kuma annabawan nan ka duba mulki irin na Annabi Suleiman. Yanzu mulkin Annabi Suleiman zai hana mashi annabtar shi? Ka duba tun a zamaninsa jirgin sama yake hawa, dadduma ake shimfiɗa ya hauta tashi. Kuma yana da waya tun a wancan zamanin, in yi magana iska tana ɗauka ta kai inda yake so, in kuma aka yo daga can iska ta ɗauko ta kawo masa.
Sannan ka duba Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, karnukan da suke mai gadin shanunsa da dabbobin da yake kiwo, wato irin munduwan da ake sa wa karnukan a wuya na zinari ne. Ka duba Annabi Dawud alayhi salatu wassalam. To sannan kuma ka dawo ɓangaren su Annabi Isa ka gani su kuma, ka iske shi ɗakin kwana ma bai da shi, riga ɗaya sai sanda sai buta sai riga sai mayafi. To irin wannan kowane waliyi da irin annabin da ya gada ala nabi na alaihi salatu wassalam. An tambayi Annabi Isa alaihi salam ɗakinsa, ya ce ɗakina ya fi ɗakin kowa girma. Aka ce ina yake? Ya ce gashi. Aka ce ba mu gani ba. Ya ce saman nan duk girman tarfin ɗakina ne, ƙasan nan duk faɗin ta shimfiɗa ta ce, duk inda kaga dutse filona ne. Wai shi kaga shi ko ina kawai ya samu zai kwanta ne ɗakinsa. Sannan kana iya samun wali mai haƙuri, kana iya samun wali mai zafi, domin annaba suke gada. Idan wali ya gaji Annabi Musa har mari zai iya yi. Allah mala fawa kazahu Musa faqaza alaihi. Haka nan kuma idan wali ya gaji Annabi Nuhu, zaka ji ya in wali ne yake yin addu'o'i masu ƙarfi masu Annabi Nuhu ne bai ke cewa rabbi la tazar alal ardi minal kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Saboda haka idan ya gaji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ka ji na Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamuna. To haka waliyai suke, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd.
بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka sani waɗancanan ka manzanni mun fifita waɗansunsu akan wasu. Kaga ba annabawa ma, manzanni ma wasu sun fi wasu. Kaga manzanni ai sun fi annabawa. To a cikin manzannin kuma mun fifita wasu akan wasu, yani mun fifita guda biyar a ciki, su ne ulul azmi. Har a cikinsu akwai wanda ya magana da Allah, a cikinsu akwai badaɗin Allah, a cikinsu akwai ruhin Allah, sannan a cikinsu akwai masoyin Allah wanda shine shugabansu. To manzannin nan a cikinsu warfa'a ba'dahum ala ba'din darajatin. Allah ta'ala ya ɗaukaka darajar wasu akan wasu, wato ya ɗaukaka darajar annabi akan su duka. Ko ka ce ya ɗaukaka darajar guda biyar akan sauran guda 313, sannan ya ɗaukaka darajar guda ɗaya akan su sauran guda huɗun. Waliyai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su su zama magadan annabawa, sannan ya zaɓi waɗansu ana kiransu a khayaru, walaƙad iktarnahum ala ilmin alal alamina, su kuma sai suka zama magadan manzanni. Sai ya zaɓi guda biyar. Waɗannan guda biyar akwai Sidi Abdulkadir Jailani a ciki, akwai Abul Hasan Shazali a ciki, akwai Ibn Arabi Al-Hatimi a ciki, akwai Abul Abbas Al-Mursi a ciki. Sai ya ɗaukaka Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin wa jazahu Allahu anna kullu khairin a cikin su. Yadda ka ji ɗin nan tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'dhin minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dhum darajatin, haka waliyan Allah suke. A cikin su akwai wanda annabi ya gada, a cikin su akwai wanda manzo ya gada, a cikin su akwai wanda ya gaji ɗaya ne cikin ulul azmi, kai a cikin su akwai wanda annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya gada. Kowane ɗaya daga cikin su ana ambatansa da sunan wanda ya gada ɗin. Da za ka ga waliyin da ya gaji Annabi Musa, in ka ce masa Musa amsawa zai yi, kuma ba sunansa ba ne a gidansu. Da za ka ga waliyin da ya gaji Annabi Isa, idan ka kira shi Isa amsawa zai yi, kuma ba sunansa ba ne a gidansu. In ka kira waliyin da ya gaji Annabi Ibrahim alayhi salam, In ka kira shi Ibrahim amsa zai, kuma ba sunansa ba ne a gidansu, saboda suna sane da abin da ake ciki. Mutanen gari ne ba san komai ba. In aka yi wa'azi aka zage su ma sai su ci gaba da zagen su. Saboda haka duk waliyin da ya gaji Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ana kiransa Adamiyil maqami. Magajin Annabi Idris alaihi salam ana kiransa Idrisiyil maqami. Magajin Annabi Nuhu alaihi salam ana kiransa Nuhiyil maqami. Magajin Annabi Ibrahim alaihi salam ana kiransa Ibrahimiyil maqami. Magajin Annabi Isma'il alaihi salam ana kiransa Isma'iliyil maqami. Magajin Annabi Ishaq alaihi salam ana kiransa Ishaqiyil maqami. Magajin Annabi Yaqub alaihi salam ana kiransa Yaqubiyil maqami. Magajin Annabi Yusuf alaihi salam ana kiransa Yusufiyil maqami. Magajin Annabi Ayyub alaihi salam ana kiransa Ayyubiyil maqami. Magajin Annabi Salihu alaihi salam ana kiransa Salihiyil maqami. Magajin Annabi Yunus alaihi salam ana kiransa Yunusiyil maqami. Magajin Annabi Dawud alaihi salam ana kiransa Dawudawiyil maqami. Magajin Annabi Sulaiman alaihi salam ana kiransa Sulaimaniyil maqami. Magajin Annabi Musa alaihi salam ana kiransa Musawiyil maqami. Magajin Annabi Isa alaihi salam ana kiransa Isawiyil maqami. Ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Magajin annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ake kira Muhammadiyil maqami. Shi yasa in kana duba diwanin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, in baka san harkar ba zaka shiga rikici da yawa. Zaka ji shi a cikin Manasiku Ahlul Widadi fi Madi Khairul Ibadi yana cewa fama qada'u fi sharqi wal garbi fadfadan ila makkatin illa li shammi shazai walim la wa ainil yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali warwa'i.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تراقنا إلى الذكر والهب. وما قدأوا في الشرق والغرب فرفدا إلى مكة إلا لشم شظائي. وما بدأوا في الشرق والغرب فرفدا إلى مكة إلا لشم شظائي. ولملا وأين اليوم أين محمد. ولملا وأين اليوم أين محمد. ولملا وأين اليوم أين محمد. صار سره في هيكلي وروائي. ولملا وأين اليوم أين محمد. صار سره في هيكلي وروائي. وآل زمان كلهم فضراقيا سوى من قال نجي أسير هوائي. وما قلته شدها وداواردة وهبت جميع الفائزين ولائي. وبي يرفع الجور العظيم وإنه بفيد ينال الدين رفع لوائي. ومن شاء ياته قبيل مماته ومن شاء ناواه كآل شقائي. ومن رمى إدفاعا لنور إلهنا أبى الله أن في رغم إدائي. سأرجم بالماء الدلال أنف فمن يرى الشرك والتسليس آل قلائي. هدمت الذي قد أسسوا وإنني بسر المقافى لا يهد بنائي. رموني وما نالوا مرادا وإنني أمزق بالماء جموع إدائي. سيوزم هذا الجمع حقا وإنهم يولون أدبارا رقاب إمائي. يصومون ديما للخديم وإنه تترس بالمختار قبل رمائي.
يخشى على جار الأمين وخديمه مكايد أبناء لآل بغائي، وقد زرف الأقوام مكرا بندوة، وخدوا كتابا قصد دفع ديائي، وجاءوا ببدر خيلهم ورجالهم، وباءوا بخزي ظاهر ووباء. وهل ملأ الماء طواف ببيته بمكة يوم الفتح وقت ضهائي، وهل ملأوا نشر الديانة دائما بكل بلاد الله طول بقائي. صلاة وتسليم عليه بقدره وآل وأصحاب وأهل ولائي.
Wato Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala ne yake cewa wai fa ma qada ufadfadan, waliyai ba su yanke dazuzzuka ba fi sharqi a cikin shari'a wal garbi da haƙiƙa ila makkatin zuwa ga manzan Allah illa li shammi shazai, sai dan su shaƙo kamshi na. Waliyai ake magana. Wani aka ji ma wai zuwa Makka da Madina wai duka kamshinsa ake zuwa a shaƙa. A matsayinsa na magajin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake magana. Yana magana cewa waliyai da suke neman haɗuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba su yanke dazuzzuka ba tun daga gabas zuwa yamma. Shi manzan Allah shine Makkar ai. To ba su yanke dazuzzuka domin su sadu da manzan Allah ba, sai dan su shashshaki kamshi na, domin ni ne zan iya sada su da shi. Fa wasul habibillah yulfa bi wasliya walim la, wai dan me bazan faɗi wannan magana ba? Wa aini alhali zati na al-yawma ayu ainu Muhammadin, madubin zatin annabi Muhammadu. Madubin zatin annabi Muhammadu ne wanda yake so ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a yau, ya ga magajin annabi a yau, ni ne magajin shi. Shine fa maganan. Sara sirruhu, asirinsa ya yi sarayani, ya nasu ya gudana fi haikali a cikin kwasfan jikina, warwa'i da kuma fuskata. Kowane ɗaya daga cikin waliyai yana shan madadinsa ne da iliminsa daga tekun annabin da ya gada. Ala nabina alaihi salatu wassalam. Yasa Allah yake cewa qad alima kullu unasin masharabahum. Yadda waliyai suke, yadda annabawa suke, akwai annabawa, akwai manzanni, akwai ulul azmi, kowanne su ya san mashayarsa. Haka waliyai su ma akwai kudubai, akwai aqdabu, akwai nuqaba'u, akwai nujaba'u, akwai akhyaru da mafatihul kunuzi da sauransu. To kowannen su ya san mashayarsa. Ya zuwa ga wannan ne ma zaka ji shi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana faɗi cikin Iksirus Sa'adat fi Madi Sayyidus Sadat, yake cewa fa maliya gairul Mustafa al-Badri ma'arabu wa fi ja'izatil gairi maliya margabu huwal kullu minhu kullu batnan wa zahiran fa bahru siwahu ma lana fi mashrabu.
وما لي غير المصطفى البدري مأرب، وفي جائزات الغير ما لي مرغب. هو الكل منه الكل بطنا وظاهرا، فبار سواه ما لنا فيه مشرب. فمن نوره الكونان منه تفجرت علوم جميع الرسل والكل يشرب. وموسى وإبراهيم والروح كلهم توسل بالهادي الأمين فقربوا. هو الكامل المحمود والصول والمنى، وأنت الحبيب المصطفى والمقرب.
Wato radiyallahu ta'ala anhu ya ce fa maliya ma'arabu, ni ba ni da wani abun buƙata gairul Mustafa idan ba annabi abin zaɓi ba, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam albadri wanda yake cikakken wata. Wa maliya margabu, kuma ban da wani abun kwaɗayi fi ja'izatil gairi a cikin kyaututtukan wanda ba annabi ba. Huwal kullu, kamar an ce me yasa kai haka, ya ce saboda annabi shine annabawa duka, minhul kullu waliyai duka daga cikinsa suke, baɗinan baɗinin annabawa zahiran da kuma zahirin waliyan. Fa baharu siwahu, duk tekun da ba na annabi ba, Malana masharabu fihi, ba mu da abin sha a cikinsa. A nan ne aka gane lallai shine warisi Muhammadi, saboda kad alima kullu unasin masharabahum. A cikin tekun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shan madadinsa, shi kuma yake shayar da bayi. Yana nuni da waɗannan baituka ya zuwa cewa shi magajin manzon Allah ne, ba wai ya zama annabi ba kamar yadda mutane ke zato, wai shi ne annabi, a'a, shi magajin manzon Allah ne. Wannan wali wato warisi Muhammadi da ake magana a nan, kuddisa sirruhu, shi ake kira alqudubu, shi ake kira alfardu, shi ake kira aljami'u, shi ake kira algausu, shi ake kira al'imamu, shi ake kira almujaddidu. Hakim ya rawaice shi a cikin Mustadrak nashi, da Abu Dawud fil Mulahim, da Baihaqi fi Ma'rifatus Sunani wal Athar. Sannan Imam Suyuti ya inganta shi a cikin littafinsa Al-Faidul Qadiri daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha yab'asu li hazihi al-umma ala ra'asi kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha. Ku sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana aikowa wannan al'ummar a bisa kan kowace shekara 100 wanda zai sabunta mata addininta. Duk bayan shekara 100, Allah Tabaraka wa ta'ala na tada wa al'umma wani wali kamili wanda zai sabunta addini. Kamar Maulana Sheikh Usman Dan Fodiyo, radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin, wanda ya zo ya jaddada mana addini a nan ƙasashen musulunci na Najeriya. To Ubangiji shi ke faɗi ai wali kulli ƙaumin hadin, kowace jama'a bayan kowane shekara 100 tana da hadi jagora mai shiryar da ita. Sannan yana faɗi yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. To haƙiƙa ‘yan uwa musulmi, wannan walitaka da muke magana ta kasu ne wato nau'i nau'i daban-daban, kuma akwai wani yare na su ma'abota walittaka ɗin wanda suka ambaci kowane nau'i da wani suna keɓantacce. Duk wani wanda ya hau wani makami iri kaza sai su gaya masa wani suna da irin yarensu. Don kar mutum ya ce, a aini na duba a hadisi ban ga gausi ba, na duba a hadisi ban ga kudubi ba, na duba a hadisi ban ga kaza. Yare ne na su masu, tunda dai Allah ya faɗi walittakar, annabi ya faɗe ta, kuma ya yi bayaninta. Saboda haka in ka ji wasu kalmomi, wannan yare ne na ma'abota makaman. Kamar misali, idan ka ji sun ce najibu, to yana cikin wasu waliyai ne ana kiransu nujaba'u. Idan ka ji sun ce naqibu, to yana cikin wasu waliyai ne da ake kiransu nuqaba'u. Idan ka ji sun ce badalu, to yana daga cikin wasu waliyai ne da ake kiransu budala'u. Idan ka ji sun ce watadu, yana daga cikin wasu waliyai ne da ake kiransu autadu. Idan ka ji sun ce miftahu, yana daga cikin wasu waliyai ne da ake kiransu mafatihul kunuzi. Idan ka ji sun ce kudubu, yana daga cikin wasu waliyai ne da ake kiransu al'aqadabu. Idan ka ji sun ce gausu, to suna nufi shine sayyidu da'ifa din. In ka ji sun ce gausi, to shugaban wannan jama'ar duka. Haƙiƙa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo, waɗansu ba'arin hadisai sun zo da wannan ma'anoni. Sai dai mafi yawancin hadisan da'ifai ne, waɗansu kuma mawdu'ai ne. Amma dai ka ƙaddara ma ko da ma hadisan ba su zo da wannan jawaban ba, ai istilahatu ga sauran fannoni na ilimin addini, ai an aje shi ne bayan wucewan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga tabi'ai aka fara. Me yasa ake yi? Saboda a riƙa bambance abubuwa, saboda a san musammayat bil asma'i. Dalili kenan. Ya zo a hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna lillahi fil ardi salasu mi'atin qulubuhum ala qalbi adama, wa lahu arba'una qulubuhum ala qalbi Musa, wa lahu sab'atun qulubuhum ala qalbi Ibrahima, wa lahu khamsatun qulubuhum ala qalbi Jibrila, wa lahu salasatun qulubuhum ala qalbi Mika'ila, wa lahu wahidun qalbuhu ala qalbi Israfila. Fa iza mata al-wahidu abdala Allahu makanahu min as-salasati, wa iza mata min as-salasati abdala Allahu makanahu min al-khamsati, wa iza mata min al-khamsati abdala Allahu makanahu min as-sab'ati, wa iza mata min as-sab'ati abdala Allahu makanahu min al-arba'ina, wa iza mata min al-arba'ina abdala Allahu makanahu min as-salasimi'ati, wa iza mata min as-salasimi'ati abdala Allahu makanahu min al-ammati, yadfa'u Allahu bihim al-bala'a an hadhihi al-umma. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya ce Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku sani ya ku jama'an musulmi, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da waɗansu mutane a bayan ƙasa su 300.
Zuciyoyinsu suna kan zuciyoyin Annabi Adamu, wato ilman Annabi Adamu Allah ya rarraba musu su 300 ne. Allah ya raba wa zuciyoyinsu ilman Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Sannan Allah yana da waɗansu mutane su 40 suna kan zuciyar Annabi Musa, wato ilman Annabi Musa Allah ya rarraba musu su 40 ne. Sannan Allah yana da waɗansu mutane su 7 suna kan zuciyar Annabi Ibrahim alaihi salam, wato ilman Annabi Ibrahim Allah ya raba wa mutum 7 ɗin nan. Sannan akwai mutum 5 suna kan zuciyar mala'ika Jibrilu, wato su 5 ɗin nan Allah ya raba musu ilman mala'ika Jibrilu. Sannan akwai mutum 3 suna kan zuciyar Mika'il, su ukun nan Allah tabaraka ta'ala ya raba musu ilman Sayyidina Mika'il. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana da wani mutum ɗaya, wannan mutum ɗin yana kan zuciyar Israfilu ne. Ilman Israfilu Allah tabaraka ta'ala ya danka wannan mutum ɗaya. Idan wannan mutumin guda ɗaya yi wafati, sai Allah ya canza makwafinsa a cikin mutum ukun nan, sai Allah ya ɗauko wani ɗaya daga cikin ukun nan sai ya sa makwafin ɗaya, sai ya ɗauko daga cikin mutum 5 ya sa a cikin mutum 3, sai ya ɗauko daga 7 ya cike a cikin mutum 5, sai ya ɗauko daga cikin 40 sai ya cike mutum 7, sai ya ɗauko daga cikin 300 sai ya cike mutum 40. To daga nan mutum 300 nan sun samu gurbi. To sai Allah ya duba cikin ammatul muslimina wanda ya cancanta, sai Allah ya ɗauko shi sai ya saka shi a cikin 300 ɗin. A koda yaushe haka ake yi. Duk sanda wani ya yi wafati a cikin waliyai, sai Allah ya ɗauko wani sai ya saka shi a wurin. To wannan ƙwaya ɗayan nan da ka ji a wannan hadisi shi ake kira al-qudubu, shine al-gausu, shine al-imamu, shine al-mujaddidu. Sannan an karɓo daga Abi Darda'i, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi ibadan yuqalu lahumul abdalu lam yablugu ma balagu bi kasrati sawmi was salati wat takhashu'i wa husnul hilyati, walakin balagu ma balagu bi sidqil wara'i wa husnul niyyati wa salamati suduri war rahmati li jami'il muslimina. Wastafahumullahu bi ilmihi wastakhlasahum li nafsihi wa hum 40 rajulan ala misli qalbi Ibrahim la yamutu ar-rajulu minhum hatta yakuna Allahu qad ansha'a man yakhlifuhu. Wa alam annahum la yasubbuna shay'an ولا يلعنونه ولا يؤذون من تحتهم ولا يحقرونه ولا يحسدون من فوقهم أطيب الناس خبرا وألينهم أريكة وأسخاهم نفسا. Har zuwa ƙarshen hadisi. Ula'ika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Wato Abi Darda'i Allah ya ƙara mar yadda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani ya ku jama'an musulmi cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da waɗansu irin bayi ana kiransu al-abdalu, wato abdalul anbiya, makofin annabawa, waɗanda a yau suke numfasawa da numfashin annabawa. Mu'jizozin annabawa sun koma musu karama a yau. Annabawa ana kiransu al'anbiya'u, su kuma ana kiransu al'auliya'u. Yace ba su kai matsayin da suka kai ba da yawan azumi, ba su kai matsayin da suka kai ba da yawan sallah, ba su kai matsayin da suka kai ba da yawan kushu'i, ba su kai matsayin da suka kai ba da kwalliya ko sa kaya ko rawani ko babbar riga ko wani abu. A'a, sun kai matsayin da suka kai ne da gaskiyar tsantsaini da taka tsantsan akan lamarin duniya, da kyakkyawan niyya da lafiyar ƙirji da tausayin dukkan musulmi baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su ne da iliminsa, ya keɓance su ne dan kansa, su 40 ne, suna kan zuciyar Annabi Ibrahim alayhi salam. Wato Allah ta'ala ya raba musu ilimin Annabi Ibrahim alayhi salam. Babu wani mutum ɗaya cikinsu da zai rasu har sai Allah ta'ala ya shirya wanda zai gaje shi. Kamun ya rasu ma Allah ya shirya magajinsa. Da ya rasu sai Allah ya aje wancan a wurin. Ya ce ku sani waɗannan mutane al'abdalu la yasubbuna shay'an, ba sa zagin wani abu, ba wai wani mutum ba ba sa zagin wani abu, wala yal'anuna, ba sa la'antarsa, ba sa zagin wani abu, ba sa tsine ma wani mutum, ba sa cutar da wanda yake ƙasansu, sannan ba sa wulaƙanta shi, ba sa cutar wanda suka fi shi, ba sa wulaƙanta wanda suka fi shi, sannan ba sa yi ma wanda ya fi su hassada. Su suka fi mutane daɗin labari. In za ka ba da labarin mutane gaba ɗaya ba za a natsu ba, amma su in za ka ba da labarinsu kowa zai natsu. Sannan sun fi kowa taushin ɗabi'a, sannan sun fi kowa kyautar rai. Wannan hadisi ne mai tsawo, shi ne ce ula'ika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Waɗannan su ne rundunan Allah, kuma kowa ya sani cewa rundunan Allah su ne rabautattu.
To ‘yan uwa musulmi, wataƙila maganganun za su yi nauyi ga wani wanda bai san kan abin ba yau ya fara ji. Wato abin yadda yake, kamar yadda ka san kowace gwamnati tana da ma'aikata, tana da hukumomi, tana da lauyoyi, tana da likitoci, tana da sojoji, tana da ‘yan sanda, tana da immigration, tana da customs. To haka shi ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin gwamnatinsa yana da waɗannan ɗin. Allah tabaraka wa ta'ala yana da waliyai, zaka iske su malamai ne, yadda ga gwamnati tana da malamai. To haka Allah tabaraka wa ta'ala yana da waɗansu waliyai, zaka gansu likitoci ne, kamar yadda gwamnati take da likitoci. Allah tabaraka wa ta'ala yana da waɗansu waliyai, zaka gansu lauyoyi ne, kamar yadda gwamnati take da lauyoyi. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yana da wasu waliyai polisawa ne, kamar yadda gwamnati tana da polis. Haka nan Allah tabaraka wa ta'ala yana da wasu waliyai sojoji ne, kamar yadda gwamnati tana da sojoji. Yadda ka san dai tsarin gwamnati, ai gwamnati tana da tsari ko? Bismillah.
Allahu akbar, akarmakallah, gaskiya ne. Ashe inda gwamnatin Allah yake haka gwamnatin mutum yake, kamar mutum ya kwafo ne daga gurin Allah. Kamar yadda gwamnatin mutum yake, akwai gwamnatin ta rabu kashi uku: akwai federal, akwai state, akwai local government. A federal government da state government ana samun bangarori na gwamnati guda uku: ana samun executive, ana samun legislative, ana samun sannan judiciary. Su ƙarƙashin executive ɗin ana samun president da ministocin shi ko gwamna da kwamishinoninsu, wanda su suke aiwatar da harkan yau da kullum na gwamnati. Shi kuma ƙarƙashin legislators akwai sanatoci ko memba na House of Reps ko na House of Assembly, wanda su suke yin doka don tafi da harkan gwamnati. Sannan ƙarƙashin judiciary ana samun harkan alƙalai da lauyoyi mahukunta. Wannan shine a ɓangaren gwamnatance na tsarin harkan gwamnati. Sannan akwai ɓangare kuma na hukumomi wanda suke lura da ƙasa, a kare ta da mutuncinta, da tabbatar da doka da bin doka, sannan kuma da kiyaye shigowar mutane da fitan mutane, wanda kamar akwai sojoji, akwai police, sannan akwai custom, sannan akwai immigration service. A misali, ƙarƙashin shi sojojin na sojoji za ga akwai daga general har zuwa ƙasa. Akwai general, akwai lieutenant general, akwai major general, akwai brigadier general, akwai colonel, akwai lieutenant colonel, akwai major, akwai captain, akwai lieutenant, akwai second lieutenant, akwai warrant officer, akwai staff sergeant, akwai sergeant, akwai corporal, akwai lance corporal, akwai private, akwai recruit. To kowanne mutum a cikin wannan akwai ƙarƙashin ikon da yake yi don tabbatar da gwamnati tana cikin tsari da bin ƙa'idan da aka shirya na kundin tsarin mulkin constitution. Sannan ƙarƙashin police kuma, tun daga inspector general police akwai assistant ɗin shi, akwai commissioner of police. Wannan commissioner of police su ne suke lura da jihohi. Ƙarƙashin su kuma ana samun deputy commissioner of police, akwai assistant commissioner of police, akwai chief superintendent, akwai superintendent, akwai deputy superintendent. To wannan chief superintendent shi ke lura da irin DPO din, irin police station da ake samu da suke kama mutane, a tabbatar da cewa an hukunta mutane, an kai su kotu don gurfanar da su gaban kotu. Sannan akwai assistant superintendent, akwai inspector of police, akwai sergeant major, akwai sergeant, akwai corporal, akwai lance corporal, sannan akwai constable. Wannan su ne mahukunta ƙarƙashin police, su suke tabbatar da bin doka da oda a ƙasa da hukunta duk mai laifi. Sannan ƙarƙashin mahukunta kuma na custom, wanda suke lura da me ake shigo da shi ƙasa don cutar da ƙasa, akwai misali babban su shine controller general, akwai deputy controller general, akwai assistant controller general, akwai controller, akwai deputy controller, akwai assistant controller, akwai chief superintendent, akwai deputy superintendent, akwai assistant superintendent, akwai inspector, akwai assistant inspector, sannan akwai custom assistant. Wannan su ne mahukunta ƙarƙashin custom. Sannan akwai mahukunta ƙarƙashin immigration, waɗanda su ba a samun su cikin gari sai baki bakin boda don tabbatar da baƙi ba su shigo ba. In kuma baƙi za su shigo, za su shigo a kan ƙa'idan da gwamnati ta shirya. Akwai su ma akwai controller general shine babba, akwai assistant controller general shine mabiyin shi, sannan assistant controller, sannan superintendent, sannan assistant superintendent, sannan senior inspector, sannan assistant inspector, sannan immigration, sannan passport officer. Wannan su ne mahukunta under immigration. Banda wannan akwai wasu hukumomi wanda lokaci ba zai ba mu dama ba don mu zayyano su. Wannan bayani ne a makaɗaici kamar da su malam suka yi don a nuna cewa gwamnatin nan kusan daidai take da abin da bayan da aka koro na wilaya da matsayin dukkan bayan Allah da Allah ke ɗora na kan wilaya don tafi da harkar gwamnatin shi subhanahu wata'ala.
To, ‘yan uwa musulmi, in dai har gwamnati tana da tsari irin wannan, Ya ubangijin gwamnatin ba zai zama shi ma yana da tsari ba? Saboda ka Allah Tabaraka wa ta'ala yana da komai, yana da komai. Wannan gwamnati kwaikwayon nashi take yi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da waliyai kowane ɓangare ka gani na waliyan nan, ko kamar sojoji da ake gani, za ka ga akwai, in ka ji ana kudubai, su ne janar-janar na walittaka. Ka ji ko? To shugaban ƙasa shine gausi. Akwai wani suna ce mai field marshal, wannan shine khatimul auliya'i, shine shugaban su duka. To ɗabaka ɗabaka na waliyai yana da yawa, suna da halaye mabambanta. A cikinsu akwai wanda an tara masa halin walittaka shi kaɗai baki ɗaya, da kuma matsayoyin da darajojin baki ɗaya. A cikinsu kuma akwai wanda an ba shi gwargwadon abin da Allah ya ga dama. To daga cikin wannan ɗabaka ɗabaka na waliyai suna da sunaye, suna da laƙabi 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 keɓantacce wanda ya shafi waɗannan ma'abota halaye da makamai. Kuma a cikinsu akwai wanda suna da adadi, akwai wanda ba su da adadi. Za ka samu waɗansu su adadinsu kaza ne, za ka samu waɗansu su kuma ba su ƙidayuwa su kuma. Za ka samu waɗanda a kowane zamani suna da adadi, wasu za ka ga su uku ne, wasu za ka ga su huɗu ne, waɗansu za ka ga su bakwai ne, waɗansu kuma ana samun waɗanda gaba ɗaya su ba su da adadin da za ka ce ga adadi. Wani lokaci sai a same su su bakwai, wani lokaci a same su 12, wani lokaci sai ka samu 40, wani lokaci sai ka same su ɗaruruwa, suna raguwa suna ƙaruwa. Akwai waɗanda ba su raguwa ba su ƙaruwa duk zamani, wannan adadin shine adadinsu. Akwai waɗanda kuma suna ƙaruwa suna iya raguwa. Shine zaka ji Shehin Mushi Abakar Mijin Yawa, Allah ya ƙara mar yadda, yana faɗi cikin Sulamud Diraya wa Miftahu Babil Wilaya, yake cewa summata ahlullahi fi qismaini kama afadahu ulit tamkini, safwatu ahlillahi imma bi adad yahsuruhum aula bi hasrin wal adad.
لا إله إلا الله الله الله، لا إله إلا الله الله الله. ثم تعالى الله في قسمين كما أفاده للتمكين، صفوة أهل الله إما بعدد يعصرهم أولى بحصر والعدد. الأولون منهم الأقطاب أكمل أهوالهم الوهاب، أكمل أهوالهم الوهاب. ومنهم الأئمة الصفات فقد تزكت لهم الصفات. ومنهم الأوتاد في كل زمان أربعة هذو مقام الإحسان. ومنهم الأبدال سبعة فلا زيد ولا نقص لعدهم جلا. والنقباء منهم 12 هد البروج فيد برهم جرى. والنجباء منهم 8 أولهم زكت بخير وافيا. والنجباء منهم 8 أهوالهم زكت بخير وافيا. ثم الهواريون منهم واحد في كل وقت ارتداه الواحد. ثم الهواريون منهم واحد في كل وقت ارتداه الواحد. والرجبيون 40 نفسا في كل أسر فضلهم تعصصا. ومنهم الختم المحمدي أكمل أوصافا له العلي. فلا يكون في المحمدين أكمل منه هكذا روينا. والآدميون 300 نفس على قلب أبي البرية، و40 منهم كانوا على قلب نبي الله نوح ذي الأولى. وسبعة كانوا على قلب خليل عليهم صلاة ربنا الجليل.
وخمسة منهم بقلب جبريل، وهو المميد لهم الخير الجزيل. ومنهم ثلاثة كانوا على مكال قلبه بخير اعتلى، وواحد منهم عليهم الرداء بقلب إسرافيل نوره عدا.
Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu likulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى أبدا محمد آل أسابي سند. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.